Allah yana kare Ƙur'ani, amma waɗanda suka haddace su ne babban jagorori, sojojin kare Ƙur'ani. Yanzu Ƙur'anin da ke cikin ƙirjin aran nan ya fi wannan muhimmanci a wurinmu a yanzu. Wannan yana iya ƙonewa, amma wannan matuƙar iya raye, insha Allah ta'ala yana nan. Wannan cikin Suratul Ankabut aya ta 49 ya ce: "Bal huwa ayatun bayyinatun." Kaga maganar ayoyin, "fi sudurin ladina utul ilma", a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Ka ga liman yana tahajjud ko yana tarawih, yanzu ka duba duk inda nace aran ma a kawo mana misali, wani lokaci wurin da ma baka tunani aran ma sai ya je ɗauko maka. Shine fa me? "Fi sudurin ladina utul ilma." Wannan Qur'anin mu ka ƙwace shi baka yi komai ba, saboda ƴaƴanmu ma suna haddace Qur'ani. Yaro yanzu ɗan shekara 7 ko 8 ya haddace Qur'ani. Duk duniya ga yamul tafin da ya kai wannan girma da aka yi preserving ake haddace shi da sauƙi kaman Qur'ani. Wannan kadai ya ishe ka tabbatar da Qur'ani gaskiya ne. Sai ka haddace Qur'ani, ka yi rubutun PhD thesis, baka haddace kashi 5 cikin 100 ba. Kai ka zauna ka rubuta thesis ɗinka, ka je kai defense, aka baka PhD, amma sai ka ga da yake abubuwan asatirul awwalina ne, baka kiyaye komai ba a ciki, kuma babu paragraph ɗaya da ka haddace. Ko akwai? In kwa ka isa kai PhD ka kawo mu ajiye shi mu maka jarabawa, mu buɗe Qur'ani mu jawa aran ma, kai mu buɗe mu ja maka in ka isa. Kai ka rubuta, akwai hujjar da ya wuce kai ka rubuta da alƙalaminka? Wani abu sai Qur'ani. Shine mu'ujiza ta addinin Musulunci da Qur'ani. Shine zalika natluhu alayka min al-ayat. Dukkan tilawa mafi inganci ita ce Qur'ani da ke cikin kirazan mahaddata. Kuma mahaddatan nan yanzu a duniya miliyoyi ne, miliyoyi ne mahaddata. Kana tashin mutum ka ɗau aya, zai karasa maka ita. Muna da masu rubuta Qur'ani da hannu har a yanzu, da hannu za a rubuta shi kuma tun daga farkonsa har ƙarshe. A waɗanda muka yi zama da su a tsangaya akwai irin Malam Musa. Shi da yake mu mun zaɓi karatu muka yi ta nan wurin, shi ya koma ya buɗe tsangaya. Yanzu haka iya rubuta Ƙur'ani, kuma tare muka yi hadda da shi a tsangaya. Aikinsa kenan ya rubuta Ƙur'ani ya fansar. Kuma ɗaya ne daga cikin da dama da muka yi hadda da su a tsangaya, har yanzu aikin da yake kenan. In ba Ƙur'ani ba ka taɓa haka haka ka zauna ka rubuta gaba ɗaya. Yanzu anan a ce sai wanda ya rubuta national anthem na Najeriya zai fita, wallahi da ba za su fita ba. National anthem kuma shekaran ka 22 kana boko, 22 kana boko, amma national anthem, national pledge, a rufe ƙofa sai kowa ya rubuta ya fita. Wa dhikiril hakim, kalman azzikir shine Qur'ani. Harama akwai misali?